Masu kallon sauraren mu, assalamu alaikum, barkamu da haka, barkamu kuma da sake saduwa a cikin shirin namu na labaran sashen Hausa na ranar yau ɗin nan Talata 15 ga watan Oktoba na wannan shekara ta 2024. Shirin da za mu soma da sanar ku cewa shugaban kasa, shugaban majalisar koli ta CNSP, General Brigade Tchiani Abdurrahman, ranar yau da safiya kasance a cibiyar yaƙi da cutar daji ko kuma kansar. Shi dai shugaban ƙasan ya je wannan wurin ne domin miƙa ma likitoci da sauran ma'aikatan da ke aiki a wurin waɗansu na'urorin gwaji da sauran kayayyakin aiki da suke buƙata domin gudanar da ayyukansu na kula da lafiyar mata masu fama da cutar dajin. Ba shakka samun waɗannan kayayyaki zai yi matuƙar tasiri wajen inganta ƙoshin lafiyar matan. Ga ƙarin bayanin da abokin aikinmu Bisa Abubakar ya haɗa mana dangane da wannan ziyara da kuma tallafin kayayyakin da gwamnatin ta yi tanadi domin wannan cibiya.
Wannan rana ta shiga tarihi saboda tasirin wannan aiki na wakai da shugaban ƙasa, shugaban majalisar ceton ƙasa, Birgediya Janar Abdulrahman Tchiani ya yi domin kula da ɗawainiyar masu fama da cutar daji ta kansa a Nijar. Wannan sabga ta yau da ita ne aka ƙaddamar da tsarin magance cutar kansa a zamanance da waɗannan kayayyaki na aikin likita gangariya waɗanda ba shakka za su kawo ci gaba sosai a fannin maganin cutar kansa. Sannan kuma za su kawo sauƙi ga marasa lafiya da kuma iyalansu da ma 'yan ƙasa baki ɗaya. A cikin jawabin da ya yi na buɗe wannan sabgar, gwamnan Yamai, Birgediya Janar Asman Abdu Haruna, ya zano ɗimbin ayyukan alheri da Birgediya Janar Abdulrahman Tchiani da Majalisar Ceton Ƙasa suka shifka a ƙasar nan domin kyautata tsarin kula da ƙoshin lahiyar al'umma. Waɗannan kayayyakin aiki na zamani na magance cutar daji ta kansa su ma suna ɗaya daga cikin sahun wannan jan ƙoƙari da shugaban ƙasa, shugaban majalisar ceton ƙasa da kuma majalisar ceton ƙasa da gwamnatinsa suka yi, in ji gwamnan jihar Yamai. Daga nan sai aka saurari jawabin babban darakitan ma'aikatar kula da alfanun makamashin nukiliya da kuma illolinsa, wanda da gudunmuwarsu ne aka samu sayo waɗannan kayayyaki da ake alfahari da su a yau. Daga nasa ɓangare, ministan kula da ƙoshin lahiyar al'umma a Nijar, Kanal Manjo Garba Hakimi, a cikin jawabinsa ya yi bayani akan matakan da Majalisar Ceton Ƙasa ta ɗauka domin rage ɓarnar kuɗaɗe na kula da ƙoshin lahiyar al'umma da ake fita da su zuwa ƙasashen ƙetare. Bugu da ƙari ya ce wannan niyya ta gwamnatin Nijar niyya ce wacce ke ƙara tabbatar ma duniya cewa Nijar ta hau hanya ta tabbatar da cikakken 'yancinta a kowane fanni, ƙoshin lahiya, tsaron ƙasa, wadataccen abinci da dai sauransu. Saboda haka ya bayyana cewa yin haka ba ƙaramar nasara ba ce aka samu a yau a ƙarƙashin wannan niyya ta shugaban ƙasa, shugaban majalisar ceton ƙasa, Birgediya Janar Abdulrahman Tchiani da kuma gwamnatin majalisar ceton ƙasa. Bayan waɗannan jawabai dai, shugaban ƙasa, shugaban majalisar ceton ƙasa da kuma mahalarta wannan sabga sun ziyarci wannan asibiti na kula da cutar daji ta kansa, kama daga ɗakin fashi da na rediyon ciwon zuwa ga wurin jinya da kuma shan magani. A ko'ina shugaban ƙasa ya samu bayanai cikakku akan yadda aikin yake gudana. Kai tsaye shugaban ƙasa Birgediya Janar Abdulrahman Tchiani ya bayyana farin cikinsa tare da fatan ma'aikatan za su kula kuma su yi tattalin waɗannan kayayyaki domin a samu ai amfani da su tsawon zamani, saboda 'yan ƙasa ga baki ɗaya su amfana da su wajen kula da ƙoshin lahiya, hasali ma wajen magance wannan matsala ta cutar kansa domin shafe hawayen duk illahirin waɗanda ke fama da wannan cuta a Nijar kakaf baki ɗaya. A ƙarshe mu tuna muku cewa a cikin shekara ɗaya tak ta jagorancin ƙasar nan, shugaban ƙasa, shugaban majalisar ceton ƙasa, Birgediya Janar Abdulrahman Tchiani ya ziyarci babban asibitin Yamai domin gani da idonsa irin yadda ake kula da marasa lafiya a can da kuma halin da likitoci ke tafiyar da wannan aiki na kula da ƙoshin lafiyar al'umma. Daɗin daɗawa kuma, a watan Agustan da ya shuɗe ne shugaban ƙasa ya ba da damar ɗaukar wani ƙuduri na rangwanta kuɗaɗen ɗawainiyar likita da na asibiti da ragowar kashi 50 cikin 100, abin da ya faranta ran 'yan Nijar na birni da na ƙauye.
To daga bisani shugaban kasan ya gana da wata muhimmiyar tawaga da ke ƙarƙashin jagorancin mataimakin daraktan hukumar kula da makamashin nukiliya ta duniya, Agence Internationale de l'Energie Atomique, AIEA. Shi dai wannan babban jami'in Ya zo nan Nijar ne dangane da wata ziyarar aiki, kuma ya ga ya dace ya je ya kai ma shugaban ƙasar ziyarar ban girma. Yana tare da shugabar hukumar kula da makamashin nukiliya ta ƙasar Nijar HANEA, Dr. Zainab Mindaudu. To amma kafin ya je ya gana da shugaban ƙasan, sai da ya kai ma Prime Minister ziyarar ban girman, inda kuma suka yi amfani da wannan dama domin tattaunawa akan hulɗa da ke akwai tsakanin ƙasar Nijar da ita hukumar ta AIEA. Albarkacin shagulgulan rana da Majalisar Ɗinkin Duniya ta ware don wanke hannuwa da ruwa da sabulu, ƙungiyar nan ta 'yan jarida Reriya ta shirya wani taro domin waye kai. A shekara ta 2008 ne dai Majalisar Ɗinkin Duniya ta ware wannan rana na wanke hannu da ruwa da sabulu saboda me? Don a inganta harkokin tsafta, saboda an gano cewa da dama daga cikin cututtukan da ke aldamun al'umma na da nasaba ne wato da ƙazantar da ke tattare da hannuwanmu. Mu sake tuntuɓar Bisa Abubakar domin ƙarin bayani.
A kowace ranar 15 ga watan Oktoba ne ake gudanar da shagulgullan wannan rana ta tunatar ma jama'a muhimmancin wanke hannuwa da ruwa da kuma sabuni bayan an fito daga banɗaki da kuma kafin a ci abinci. Yin haka yana da tasiri sosai ga lafiyarmu da ta iyalanmu. Wannan shine muhimmin saƙon da ake so a isar dalilin wannan rana da ake gudanar da waɗannan shagulgulla na tarurruka da wayar da kai daban-daban a wannan shekara ta bana. Shi yasa ƙungiyar nan ta 'yan jarida da ke fafatakar samar da ruwa da tsafta a cikin al'umma, ƙungiyar Rejiya, ta kira wannan taro na yau domin ci gaba da gudanar da wayar da kai da kuma muhawarori daban-daban saboda jama'a su laƙanci wannan tsari da kuma wannan amfani da ke cikin wanke hannuwa da ruwa da kuma sabuni domin kula da ƙoshin lahiyar 'yan ƙasa baki ɗaya, kamar yadda Usman Dambaji, shugaban ita wannan ƙungiyar ta Rejiya, ya yi mana ƙarin bayani a kai.
To wannan rana tana ba dama kamar shugabannin ƙasashe da ƙungiyoyi masu zaman kansu da 'yan jarida don a yi ayyuka na waye ma mutane jama'a kai na tana da su saman harkar menene amfanin wanke hannu. To an ka diba yau, kun san hannu da shi muke yin komi, ake sa shi ko ina, ake aiki da shi. Idan ba a wanke shi ba, zan mu ci guba ko mu sa wasu ci guba, kuma kenan mu haɗa rashin lafiya. To an ka diba makasari duk rashin lafiyar da muke yi wanda ke hallaka mu ya samo nasaba ga rashin wanke hannu. To ya kamata a ce duk abin da za mu yi mun wanke hannu da sabulu da soso, mun shiga ban ɗaki mun huto mu wanke hannu, mun taɓa wani abubuwa mu wanke hannu. To saboda shi ne ake so mutane su gane meye muhimmancin wannan wanke hannu. To matsalar kuma da ake samu, ba iya wanke hannu babu ruwa, musamman ma ga lakwal inda ya kamata a ce an yi tasiri da wannan wanke hannu ga makarantu na lakwal. Yau gani an tara yaro 1000, 2000, 3000 a lakwal babu ruwa. Kamar sai gani likita inda mata ke aihuwa ake harka abin ga babu ruwa. To ya za a yi a samu wannan harka ta kiwon lahiya? Kun ga kenan akwai matsala. To shine cikin tare da tallafin kungiyoyi kamar Swiss Aid da Hex muke aiki sama wani project na sa ruwa a gidan lakwal da gidan likita. To shine muka mawaye ma mutane kai, muka ce ya kamata a gamu, muka kirawo duka merori na komin komin da muke aiki don a tattauna a ga yaya ne za a yi yadda za a samu ruwa ya zo a kowace lakwal a ƙauye, ruwa ya zo a kowace gidan likita a ƙauye. Tunda kun san a nan Maraya gwamnati ke ɗaukar yaunin biyan ruwa a lakwal da gidan likita. To a ƙauye sai aka bar su kara zube, ana cire musu ruwa, ana aihuwa babu ruwa, ana zuwa lakwal babu ruwa. To shi yasa ba a yin harkar tasirin a samu saman kiwon lahiya a ƙauye. To shine muke tattaunawa, muna kira babban murya jama'a a gane ruwa an aka yi lakwal a sa ruwa, gidan likita a sa musu ruwa, saboda akwai masu aihuwa, akwai masu buƙatar ruwa. Kuma kowa ɗan adam iya da inci a ba shi ruwa mai cikin tsaftatattu don ya samu ya yi harkar tsafta. Idan babu ruwa babu tsafta. To shine muke kira babban murya a gane muhimmancin ruwa a saman harkar tsafta, musamman ma a wanke hannu.
Wannan taro dai na wayar da kai akan muhimmancin wanke hannuwa da ruwa da kuma sabuni bayan an fito daga banɗaki ko kuma kafin abinci, an samu gudanar da shi ne a ƙarƙashin jagorancin wannan ƙungiya ta Rejiya tare da ban hannun abokan hulɗarta na Swiss Aid da kuma Hex Empire domin ba da gudunmuwarsu wajen bunƙasa tsarin kula da ƙoshin lahiyar al'ummar Nijar baki ɗaya.
Ƙungiyar ma'ilmanta masu aikin bincike da haƙar ma'adinai na ƙarƙashin ƙasa, Association des Géologues du Niger, ta yi wani taro a ranar jiya a nan birnin Yamai, inda daga bisani Ta fitar da sanarwa don jaddada goyon bayan su ga magabatan koli na ƙasar nan saboda dagewar da suka yi na ganin cewa wajibi ne, dole ne sai Nijar da 'yan Nijar sun amfana da arzikin ƙarƙashin ƙasar da Allah ya hore ma ƙasar ta Nijar. Ga ɗaya daga cikin shugabannin ƙungiyar da ƙarin bayani dangane da wannan sanarwa da suka fitar.
Muna jinjina musu da neman da yaƙin da suke neman incin kan Nijar na dindindin. Kun san kwanan nan kinnan da suka a hawansu sun ɗauki wa'ansu ordonance, dokoki guda biyu kan wajen ma'adinai. Ɗaya ita ce 2022 2020 2022 2024 034 na 2 da watan Ogista 2024 kan contenu local. Akwai guda ita kuma 2022 37, donc 2022 37, ta 8 da watan Ogista na 2024, 2024. Wannan ordonance suka ɗauka suna kwatantawa 'yan Nijar suna 'yan Nijar gabanin nan su za su mulki ma'adanansu, kuma ma'aikata za a ɗauka 'yan Nijar, yaran 'yan Nijar za su samu aiki. Kamfanoni na Nijar za su shiga cikin neman ma'adanai, da kuma 'yan Nijar, samari 'yan Nijar da ma'aikata 'yan Nijar za a koya musu yadda ake aikin ma'adanai mu hudo shi a nan ƙasar mu Nijar. Bayan shi akwai décret uku wannan gwamnati ya ɗauka. Décret na kan commandement, wannan décret shi commandement da aka ɗauka da na protection da na development, shi wannan shi ma muna jinjina wa gwamnati. Da kamfani biyu da aka ƙirƙiro wanda za su haƙo substance wannan ma'adinai biyu da muke su a Nijar, shine zinare da uranium. Zinare ita ake ce mata Mazmawa National Gold Company, da kuma guda da ake ce mata ta uranium da ake ta Timersoyi National Uranium Company. To wannan su ma muna jinjina gwamnati tunda shi ne ke kwatanta 'yan Nijar wanda abin da kullum suna neman shi sun gaji samun shi na a ce wannan kamfanin abu ne za mu haƙo shi kuma mu hudo shi 'yan Nijar kuma mu ci riba shi a Nijar. Don ka wanga shi ne wannan ƙungiyar tamu ta zo ta kwatantawa gwamnati, muna jinjina musu kuma muna shirye. Wannan ƙungiyar tamu tana da masu ilimi cikin duka daga neman ma'adinai zuwa safarta shi zuwa tallata shi zuwa kuma koya yadda za a hudo shi. Duka wannan kamfanin namu, wannan ƙungiyar tamu muna da su kuma mun shirya mu kama gwamnati wajen hudo su. Kafin mu ƙare, muna jinjina gwamnati da wannan kamfanin da ya yi na zai hudo, an ɗora ma hudo shi wannan gina kamfanin nashi a Doso da ake ce mashi wannan raffinerie ce za a yi na man fetur, mai raffinerie ta man fetur ita ce za a yi ta a Doso. Wannan muna jinjina mishi kuma muna fata hallo ya kama mumu wannan a mumu ordre géologue. Wannan ordre géologue shi zai sa a kiyaye wannan aikin namu, saboda akwai mutane wanda ba aikinsu ba ne za su zo su kuma su yi zance da sunan mu a karanta kamar mu ne Nijar ne ta faɗi abu kaza, shi mu ba shi ba ne.
Gwamnan jihar Damagaram Kanal Isufu Labo ya karɓi kayayyakin da gwamnatin ƙasar nan ta aika da su a cikin jihar game da shirye-shiryen da ake yi na komawa karatun boko a ranar 28 ga wannan watan na Oktoba. Ga labarin da muka samu dai, kayayyakin sun isa lami lafiya, kuma gwamnan ya yi farin ciki da aka gaggauta domin kai waɗannan kayayyaki a daidai wannan lokaci, ta yadda kamin rana ta 28 ga watan Oktoba ya zamanto kowace makaranta ta samu iya gwargwado kayayyakin da aka yi mata tanadi. Kasu Muntari ya aiko da wannan rahoto.
Ma'anar wannan rangadi na mai girma gwamnan jihar Damagaram a ma'aikatar jiha mai kula da sha'anin ilimi da kuma tarbiyya yana daga cikin shirye-shiryen da ake yanzu haka tukuru a nan cikin jihar Damagaram domin soma karatu na shekara ta 2024-2025, Wannan kuwa kamar yadda gwamnati ta tsaida a ranar wato 28 ga watan Oktoba nan da muke ciki. Haka kuma gwamnan jiha ya kasance a dai wato wannan ma'aikatar jiha mai kula da sha'anin ilimi domin gana a taƙaice irin ɗimbin kayayyaki da wato gwamnati ta aiko, ka kama daga kai yana zuwa dai sauran kayayyaki daban-daban da motuna waɗanda suka shafi maganar soma wannan karatu ga baki ɗaya a cikin ita wannan jiha ta Damagaram, ya zamanto ya tafi cikin yin da ya kamata dangance da yadda gwamnati ta tseda, dangance da kuma irin ƙwararrun matakan da ake ci gaba da ɗauka domin ganin hakan ya tabbata cikin ikon Allah.
Sai mu ce alhamdulillah, muna ma gwamnati godiya a sunan waga jiha ta mu da Damagaram da wanga tsari da aka ɗauka da wanga ƙoƙari da ake yi domin mu samu 28 ga wanga wata na Oktoba mu koma karatu duka cikin wanga faɗi na waga jiha ta mu ta Damagaram albarka. Mun yi tsarin kayan da aka mana, mun yi kasafi inda za mu aika su cikin gundumomi guda 10 wanda ke gare mu da wanga birnin da Damagaram.
Haka kuma gwamnan jihar Damagaram Kanal Isuhu Labo ya yi unhwani da wannan dama domin yin kira da babban murya zuwa ga dukkan waɗanda ke kula da sha'anin ilimi a cikin wannan jiha ta Damagaram su ci gaba da kawo tasu gudunmuwa kusan gwamnati domin ya zamanto lalle harkar ilimi ta bunƙasa kuma an tafiyar da wato wannan soma karatu cikin tsanaki, an samu babbar galaba kamar yadda a gani bara a cikin ita wannan jiha ta Damagaram.
Muna kira ga musayan lakwal, ga 'yan sandika, ga 'yan lakwal, ga uwayen 'yan lakwal da ma'aikanta da duka wani wanda yake haɗi a ji mu kama domin waga shekara kamar yadda muka yi waccan ta baya mu samu mun samu nasara gare ta. Ya zanto a ce a ƙarshen ta mun yi aiki 100% kuma mun samu sakamako mai albarka. Wanga shine fatan da muke ma ga jiha kuma shine fatan da muke ma ƙasar mu. Allah ya ba mu sa'a.
Masanar da kuwa ƙarshe domin kawo wato nata tallafi kusan dai gwamnati, wannan asusu da ake kira da suna Fonds Commun shi ma ya kawo tashi gudunmuwa zuwa ga wato ɗiya mata waɗanda suka ƙware ƙwarai game da zancen harkar ilimi da kuma tarbiyya a cikin komin guda 19 na wannan wato jiha ta Damagaram, ka kama tun daga makarantun firamare har zuwa sakandare zuwa wato lise. Kowanne daga cikinsu zai samu kayayyaki daban-daban na inganta sha'anin tsafta da kuma harkar ilimi, wanda kuɗinsu jumla ya tashi tsabar kuɗi miliyon na bin miliyon har kimanin miliyon 23 na faran sefa. Gwamnan jiha ya nuna jin daɗin shi da kuma farin cikin shi ƙwarai da gaske, ya shinshina musu damtse game da wannan ƙoƙari da suke don bunƙasa ilimi a cikin wannan jiha ta Damagaram da sunan kuma magabata na ƙasar nan ta magabaki ɗaya.
Duk dai game da shirye-shiryen komawa karatun a ranar 28 ga watan Oktoba idan Allah ya yarda, daga nasu ɓangare gwamnan jihar Diffa General Brigade Ibrahim Muhammadu Bagadoma gayya ce ta shara ya shirya domin tsabtace makarantun boko kafin lokacin yayi. Abdurrahman Bukari na da ƙarin bayani a cikin wannan rahoto.
A nan cikin filin Lise Idrissa Lauma Difa ne dai gwamnan jihar Diffa ya kaddamar da wannan tsari na tsabtata makarantun boko. Tsari kuma wanda ya zo a daidai lokacin da ake harmar kama karatun boko na ayarin shekarar 2024-2025. Albarkacin haka kuma gwamnan jihar Diffa General de Brigade Muhammadu Ibrahim Bagadoma ya yi amfani da kalmomi kamar haka.
Sanin kowa ne cewa cikin mako biyun nan insha Allah masu zauwa yara za su kama hanyar lakwal. To, muna so cikin tsarin da muka yi ya zamanto karatun bana za a yi shi cikin kamar ƙa'idodi guda uku masu mahimmanci. Na farko shine muna so ya zamanto yaran da suke karatu daga su har mushinansu suna da ƙoshin lahiya ta jiki da ta ƙwaƙwalwa. Insha Allahu da an kama karatu za mu aiko musu ƙwararrun masana wanda za su jayo hankalinsu kan illar shaye-shayen ƙwayoyi ga jikin ɗan adam. Don ban mu san yaranmu su kusanci irin wannan magungunan ƙwayoyi. Na biyu shine tsafta. Muna so inda yaranmu za su zamna su yi karatu, da su yaran da su mushinan da suke koya musu, ya zamanto sun kasance cikin wuri mai tsafta. Shine ma'anar wannan shara da muka zo muka fara yau. Na uku shine kuma niyya wajen karatu. Yara su mai da hankali akan karatu saboda su ne manyan gobe. Ya zamanto kuma mushinansu su ma sun maido hankalinsu wajen aikinsu, Tsaya tsakani da Allah su koya ma yara don saboda gobe yaran nan su ceci ƙasanmu. Shi ne abin da muke ciki. Kun gani, mun kirayo meri tunda dama ai aikinta ne. Mun zo ne kawai mu taya ta. Mun kawo sojoji da dukkan dai masu tushuma, da police da gendarmerie da guard da sojina da kowa da kowa. Kuma duka ƙungiyoyin mata da na samari matasa duka mun kawo su nan wurin don su taya mu wannan aikin. Kuma ba nan kaɗai, wannan fara ne aka yi. Bayan wannan lakwal ɗin za mu tahi CS Kazalma, za mu tahi Lycée Technologique, za mu tahi CFM. Duka duka manyan lakwalle da suke garin Difa, insha Allahu za mu share su, yara su komo su tarro wurin tsabtatacce ne, saboda shi ma darasi ne muke musu. In sun zo sun tardo wuri tsabtatacce, za su ji daɗin zama a ciki, za su ji daɗin karatu, kuma za su gane cewa yana da fa'ida su tsabtace su kiyaye don saboda su zamna cikin su yi karatu cikin wuri mai tsabta.
A halin yanzu dai magabatan jihar Diffa tare da tallabin duk wasu masu fada a shi sun dukufa sosai da sosai na ganin da kama karatun boko na wannan shekara ta bana ya yi tasirin gaske a nan cikin jihar Diffa. Jiha kuma wadda a halin yanzu ta tanadi makarantun boko 857 waɗanda suka kumshi ɗalibai 146,742.
To masu kalam sauraron mu, da wannan rahoton muka zo ƙarshen shirin namu na maraicen yau. A madadin dukkan sauran abokan aikin da suka taimaka min na gabatar muku da labaran, nake muku fatan alheri, mu huta lafiya, sai an ku.